Idris Alawuma suna ne da aka ba makarantar Lycée ta Difa. Amma duk da haka jama'a da dama ba su san ko wane ne mai wannan sunan ba. Duk da cewa Idris Alawuma yana ɗaya daga cikin jajirtattun zarumai na masarautun Nijar da suka shahara. Idris Alawuma ya yi mulkin daular Kanem Borno a daidai lokacin da daular Ghana da kuma ta Mali ke tashe. Daga cikin manya-manyan sarakunan Kanem Borno, Idris Alawuma shine lambuwan. Tarihin gabas maso kudancin Nijar ya soma bayyana ne a lokacin da ɗan uwanmu babban masanin nan na tarihi Farfesa Mai Kore Ma Zakari ya rubuta wani littafi na musamman akan tarihin Mangawa daga ƙarni na 11 zuwa na 19. A cikin littafin, marubucin ya haskaka darajar daular Borno a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Idris Alawuma, sarki na 43 kenan a jerin manya-manyan sarakunan Saifawa na ƙasar ta Kanem Borno. Idris Alawuma ya hau karagar mulki ne tun yana ɗan shekara 26 da haihuwa, kuma ya yi zamaninsa daga shekara ta 1565 zuwa shekara ta 1597, shekaru 32 kenan ya kwashe yana mulki cikin nasara da kuma adalci a ƙasar Borno. Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 26 ga watan Yuli na shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar farko ga watan Safar, shine wata na biyu a jerin watannin addinin Musulunci. A halin yanzu muna cikin dare na biyu na wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Kamar yadda kuka sani, yau ranar 26 ga watan Yuli na shekarar wato ta miladiya 2025, rana ce wato ta tuni da ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, lokacin da jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tashi tsaye ga kansu suka karɓe mulki tare da tsari na musamman da suka zo da shi na ceton ƙasa. Tuni da wannan ranar, dangance da haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar General d'Armée Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi zuwa ga 'yan ƙasa a ranar jiya tare da yin kira ga 'yan ƙasa da su zage ne su ƙara ba da himma sosai domin wato aiki na ceton ƙasar nan bisa ga yadda aka tsara. Ga dai fassarar wannan jawabi da shugaban ƙasa ya yi kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani ya soma wannan jawabi ne da tuna ma 'yan Nijar cewa yau shekaru 2 kenan cif da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba al'ummar Nijar damar tsayawa ga kanta domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma girka tubali na gina sabuwar ƙasa saboda farin cikin 'yan Nijar kakaf baki ɗaya. Dangance da haka, shugaban ƙasa ya ce, tabbas wannan hanya da muka kama hanya ce mai ƙaya, hanya ce mai wahala, to amma saboda jin daɗin 'yan Nijar, kyautata halin rayuwar 'yan Nijar, bunƙasa arzikin Nijar, dole tilas sai mun yi tsaye-tsayin daka domin cimma wannan guri. Duk rimtsi, duk wuya, haka za mu yi, in ji shugaban ƙasa, saboda cimma gurinmu na tabbatar da Nijar a matsayin ƙasa guda ɗaya, ƙasa mai cikakken 'yanci, ƙasa mai daɗin rayuwa, ƙasa mai arziki, ƙasa wacce 'ya'yanta za su yi alfahari da ita, su yi bugun gaba da ita, su yi tunƙaho da ita ko ina a duk faɗin duniya. Shugaban ƙasa ya ce, daga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, ranar da duniya ga baki ɗaya ta shaida cewa al'ummar Nijar al'umma ce mai ɗiyauci, al'umma ce mai kishin ƙasa, al'umma ce mai son ta ga ƙasarta ta tumbatsa da arziki, sannan ta kubce ma dukkanin wani dabaibayi da kuma danniya da milkin kama karya da Turawa suka kwashe shekaru ɗaruruwa suna azabtar da 'yan Nijar da shi. Saboda haka shugaban ƙasa ya ce, daga wannan ranar ta 26 ga watan Yuli, kowa ya gani irin yadda Turawan mulkin mallaka da karnukan farautarsu suka yi muna ca domin hana mu kama hanyar ci gaban kanmu da kanmu. Bayan sun ci tura dangance da dukkanin tsare-tsaren makircin da suka yi a kanmu, Turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin jagorancin CEDEAO da ta so ta kai mana farmaki na soja da kuma ruhe muna iyakoki daban-daban na ƙasa baki ɗaya da tauye muna kuɗaɗenmu da sauran arziki da kuma kai kawo na 'yan ƙasa. To bayan duk wannan, Turawan ba su daina ba. Sun ci gaba da ƙulla muna makirci da sharri, sun ci gaba da yi muna maƙarƙashiya da zagon ƙasa, inda a yanzu haka ma suke nan suna ƙulla-ƙulla ta hana mu samun saye da sayarwa tsakankaninmu da ƙasashen duniya, ta hana mu samun hanyar da za mu iya samun makamai domin yaƙar sojawan haya da suke turo muna, 'yan bindiga daɗi waɗanda yau muke kwashi ba daɗi da su shekara da shekaru. Haka zalika suna ci gaba da ƙulla muna maƙarƙashiya ta yaɗa labarai na ƙarya domin gurɓata lissafi da kuma tunanin 'yan ƙasar Nijar dangance da wannan yaƙi da muke yi, inda aka mayar da hankulan 'yan ƙasa ga baki ɗaya kacokam akan yadda ake shafa kashin kaji ga hukumomi da sauran madahun iko na ƙasa domin ɓata musu suna da kuma hidda su sam daga cikin zuciyar 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa su tsani hukumomin ƙasa su bar ba su goyon baya. To akan haka suke ci gaba da ƙulla-ƙulla. A wani lokacin za ka ce ƙulla-ƙullar da suka yi ta ci nasara, saboda kana ganin akwai wasu daga cikin 'yan ƙasa da ba su fahimta ba suna hitowa suna yaɗa ire-iren waɗannan labarun ƙarya a yanar gizo, a kafofin yaɗa labarai, a wuraren hira na fada, a cikin taksi ko kuma wurare daban-daban. Haka zalika suna amfani da kafofin yaɗa labarai nasu na ƙasashen Turai, na ƙasashen duniya, inda suke buga wata raskwana a gurɓata hankalin 'yan ƙasa, sai a zo a ce a ƙasar Nijar ta faɗi wuri kaza, bata biya kaza ba, ƙasar Nijar a waje kaza an yi kaza, dukkaninsu na ƙarya baki ɗaya, ba don komai ba saboda kawai a buga hankalin 'yan ƙasa, a ruɗa su, a hargitsa su, a tayar musu da hankali don kas su tsaya tsayin daka su ceci ƙasarsu. Shugaban ƙasa ya ce wannan shakku da ake so a sama 'yan ƙasa a game da wannan sabuwar tahiya tamu da kuma kokowa da muka bullo da ita ta tabbatar ma ƙasar mu Nijar cikakken 'yancin kanta. Ruɗanin da ake so a sa a cikin hankalin 'yan ƙasa, muna fatan ba zai yi tasiri ba, saboda a ko da wani lokaci shugaban ƙasa ya ce a matsayinmu na jagora mukan hito mu yi wa 'yan ƙasa jawabi halin da ake ciki, halin da ƙasar mu Nijar take ciki, makircin da ake ƙulla mata, zagon ƙasan da ake mata, irin yadda ake tauye mu, a hana mu sayo makamai don mu yaƙi 'yan ta'adda, a hana mu kuɗin mu waɗanda ke cikin bankuna, a hana mu kaza, a hana mu kaza. Ga baki ɗayansu shugaban ƙasa ya ce mun yi bayani dalla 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 dalla, ɗaya bayan ɗaya, ba yau ba gobe ba, a kowane lokaci mukan hito. Amma muna ganin cewa akwai wasu 'yan ƙasa har ila yanzu Waɗanda ba su fahimci yadda ya kamata su tsaya tsayin daka su ceci kansu da kansu ba. Shugaban ƙasa ya ce, hakika na sani akwai 'yan ƙasa 'yan Nijar da dama waɗanda suka sadaukar da kansu ga ƙasarsu, suka tsaya tsayin daka suke gugurmaya fi sabilillahi domin ceton ƙasar Nijar. Komi dare, komi rana, komi zahi, komi sanyi, a tudu ko a rahi, ya ce waɗannan 'yan ƙasa a tsaye suke. A daidai wannan gabar, shugaban ƙasa ce ina amfani da wannan dama domin jinjina ma jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar, waɗanda kowa ya sani a faɗin ƙasar nan yau sun nuna bajimta, yau sun nuna zarumta. Waɗannan jami'an tsaro na ƙasar mu, Allah maɗaukakin sarki ya biya ku, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Allah kaɗai ke iya biyan ku irin jan ƙoƙarin da kuke yi domin al'ummar Nijar ta kwana lahiya ta tashi lahiya. A yau a cikin wannan gugurmaya da muke yi a Nijar, za ka iya zagayawa ko ina hankali kwance, saboda jami'an tsaro sun tsaya sun tsare ƙasar nan cikin jajircewarsu ne yau 'yan Nijar suke cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali, har ma wani ya samu damar zuwa a cikin ɗakinsa ko biro ya shiga yanar gizo ya rubuta abin da ya ga dama yana aikawa a ko'ina domin gurɓata hankalin sauran 'yan ƙasa da ke zama cikin ƙoshin lahiya da kwanciyar hankali. Amma duk da haka, dole tilas, in ji shugaban ƙasa, ya kamata mu dawo mu duba irin makirci da zagon ƙasan da su waɗannan makiya namu suke ci gaba da yi muna a nan cikin gida da kuma ƙetare. Me yasa haka? Yaya suke yin shi? Wane tasiri yake yi akan al'ummarmu? Dukkanin waɗannan tambayoyi ya kamata mu yi su. Saboda mi? Saboda ba komai ba yasa suke wannan, son suke mu dawo gidan jiya noman goje. Tsarin da muka zo da shi na gina Nijar sabuwa, tsarin da muka kawo na sake sabuwar tahiya da sabon salo na jagoranci a Nijar saboda 'yan Nijar su gani a ƙas, to shine ba su so mu zartar, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce saboda sun san idan suka bar mu muka aiwatar da wannan tsari, muka tabbatar da shi, to duniya kaf za ta shaida cewa lalle mun zo mu yi aiki dan ƙasa. Amma idan aka hana mu, aka tauye mu, duk wata hanya, duk wata kafa da za mu iya samun wani alherin da za a tafiyar da aiki aka toshe, aka ruhe, aka danne, aka ƙi mu samu mu aiwatar da tsarin namu, to shi kenan za su koma dabra su yi guda su ce ai dama mun gaya muku ba za su iya ba. To akan wannan tahiya suke. Saboda haka yau 'yan Nijar, ina kira gare ku, in ji shugaban ƙasa, kowa ya shiga taitayinsa. Saboda mi? Saboda a halin da ake ciki yanzu ba mu da wani zaɓi ko ɗaya. In ma muna da zaɓi, guda biyu ne kacal suka rage muna, in ji shugaban ƙasa. Zaɓi na farko shine mu yada makamai, mu bar komi, mu dawo gidan jiya noman goje, mu maido turawan nan, mu maido demokarasiya, mu maido kaza, mu maido kaza, mu bar musu su jagorance mu kamar tumaki yadda sun ga dama su yi da mu, arzikin namu su wawashe su tai da shi, komi namu su mallake, su maida mu bayansu, sai yadda suka ga dama da mu kawai za su yi. Wannan ko idan muka yi haka, mun cuci zuri'armu, mun cuci Nijar, kuma illahirin 'yan Nijar da za su zo a nan gaba, shekaru dubbai ko ɗaruruwa masu zuwa, ba za su yahe muna wannan ba, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General d'Armée Abdurrahman Tchiani. Sannan ya ce zaɓi na biyu shine na tashi tsaye-tsayen daka mu dage akan wannan kokowa da muka soma, wannan niyya da muka ɗauka ta tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu, mu dage a kanta. Wannan tsari da muka zo da shi na sake salon jagoranci a Nijar, na sake tsarin tahiyar da harkokin arzikin ƙasa domin su tumbatsa arzikin ya walali kowa a faɗin ƙasar nan, dole tilas, komi wuya komi rimtsi, mu tsaya mu tabbatar da shi sai mun cimma wannan guri. Wannan kuwa shine mu zaɓin da mun yi a matsayinmu na magabatan ƙasar nan, inji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar da Abdurrahman Tchiani, da duk illahirin mambobin majalisar ceton ƙasa da gwamnati. Ya ce muna nan akan bakanmu, wannan tsari shine za mu zartar. 'Yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda duk ke tahiya tare da mu, to su hizo a je da su, ku zo mu je da ku mu ceci Nijar. Komawa baya gidan jiya noman goje ba namu ba ne, wannan mu hidda shi daga cikin lissahinmu. Ba yadda za a yi a ci daɗi ba a sha wuya ba, in ji shugaban ƙasa. Saboda haka mu tsaya mu dage. Duk wani jita-jita, duk wani labarin da ke iya razana mu, duk wani irin shiri da aka zo da shi domin a karya muna gwiwa, a gurɓata muna lissahi, mu yi banza da shi. Mu sa alƙibla ɗaya a gabanmu, ita ce Nijar, ci gaban Nijar, zaman lahiyar Nijar, bunƙasar tattalin arzikin Nijar. Wannan shi kawai za mu sa gabanmu saboda mu cimma wannan guri nan da 'yan shekaru masu zuwa. Shugaban ƙasa ya ce idan kuka yi la'akari, Ɓanna ce wadda aka shibka yau shekara da shekaru, kusan shekara 100, aƙalla shekaru 60 ana ta wawashe dukiyar ƙasa.
Ainsi, après avoir échoué à organiser le blocus total de notre pays, puis porter frontalement la guerre par l'intermédiaire de la CEDEAO, coalisée à notre émancipation politique et
An yi dokoki, an ɗarme can, an ƙulle can, an kwashe nan, an wawashe can, an kwamashe wannan. Dukkanin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya muke bin su, muna ƙoƙarin mu walwale. Idan muka walwale can, sai nan ta bucce ko ta ƙulle.
décidé, tirons les leçons de leur échec, organisez atteindre
Idan muka buɗe can, nan ta ƙulle. Haka muke tahe da wannan aikin tare da ƙarfin Allah da kuma irin goyon bayan da kuka bamu ku 'yan ƙasa tun harko kawo yanzu. Saboda haka muna buƙatar ku ci gaba da lunka ƙoƙari har lokacin da za mu warware ƙasarmu daga wannan ƙangi da aka sata.
opération action subversive, manipulation politique interne, guerre informationnelle jeu sur nos
In ba haka ba, to idan aka koma gidan jiya, ɗan Nijar duk inda yake sai ya rena kansa, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani. To dangance da haka ne shugaban ƙasa ya ce a tsarin da muka zo da shi, muke ganin cewa gyaran Nijar a cikin takaitaccen lokaci, kamar yadda waɗansu suke gaugawa suna rawar jiki da zumuɗi, demokaradiyya ta dawo a yi zaɓe a bada mulki don su dawo su ci gaba da cutar jama'a.
auquel compte faire donne un avantage à notre soit constitué d'un véritable projet politique,
Ya ce to hakan ba za ta yiwu ba, saboda gyara muke so mu yi, kuma gyara zai ɗau lokaci.
non simplement parce que de par l'efficacité de leur leur violence impact négativement notre quotidien de façon individuelle collective,
Takaitaccen lokaci ba namu ba ne, saboda ba mu son mu yi gyaran da za a yi gobe a komo. A'a, gyara za a yi wanda Nijar za ta ɗore a kan tafarki wanda zai ba ta damar tabbatar da cikakken 'yancin kanta da cin gashin kanta da kanta tsawon lokaci ko kuma har abadin abada.
bénéficie importante culture et diplomatique internationale.
Kenan shi yasa muka yi ƙoƙarin tsara wani kundi na musamman wanda ya kumshi duk illahirin nazarce-nazarcen da muka yi, waɗanda za su ba mu damar gudanar da wannan tsari na ita wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa akan sabon tafarki.
Cinq certains d'entre divise compte légitime nos pressantes attentes individuelles ainsi que impatience quant à
Wanda kamar yadda kuka sani, an gudanar da babban taro na muhawarar ƙasa da aka yi daga ranar 15 zuwa 20 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2025 da muke ciki.
comme parfois perdre de vue ce que nous avons réussi à nous et nos nobles objectifs communs, comme perdre de vue ce qui est essentiel nous empêche de projeter dans l'avenir à notre temps radieux pour le Niger et la Confédération ensemble.
Haka zalika a ranar 26 ga watan Maris ɗin nan da ya gabata, shi ma aka tabbatar da shawarwarin da aka tsara a ƙarƙashin wannan taron, wanda ya tabbatar mana cewa yanzu kam muna riƙe da shawarwari da dokoki waɗanda za su ba da damar zartar da shi wannan tsari da muka zo da shi. Bayan haka ne, kamar yadda kuka sani, muka girka sauran madahun iko daban-daban na ƙasa, kamar majalisar tuntuɓar juna, kamar su kotun ƙasa da ke kula da shiga da fitar kuɗaɗe a cikin ƙasa, da kuma kotun ƙasa wacce take kula da shiga da fitar kuɗaɗe da kuma yadda gwamnati yake zartar da ayyukansa na ci gaba da dai sauransu.
Chers compatriotes, que je mesure la complexité de la situation à laquelle nous faisons face, les difficultés qui se dressent devant nous, ainsi que l'état d'esprit nombre l'audace de nous engager un chemin
Shi yasa a nan nake amfani da wannan dama, in ji shugaban ƙasa, domin kai gaisuwa ta sahihiya zuwa ga duk waɗanda suka ba da gudunmuwa sosai, suka yi ruwa suka yi tsaki domin a samu a cimma wannan mataki da muke a yau, wanda zai ba mu damar ci gaba da zartar da waɗannan ayyuka a cikin nasara.
que nous avons. Mes chers compatriotes, ce choix d'emprunter le chemin difficile qui est désormais le nôtre, nous l'avons fait ensemble et dans en toute responsabilité et pleine conscience des enjeux qui nous attendent.
Kamar yadda kuka fahimta, a cikin wannan tahiya tamu har ila yanzu da sauran rakaba da sauran rina kaba, saboda aiki na nan gare mu jajajir, wanda idan muka ce gobe ta yi kyau, makomar Nijar muke so mu gyara, to dole tilas sai mun dawo mun kahe kawa, mun sa ido akan abin da duk zai je yanzu.
En effet, depuis que j'ai l'insigne honneur de présider à la destinée de notre cher pays, j'ai toujours tenté lors de mes différentes prises de parole de présenter dans la transparence l'exacte situation dans laquelle notre pays
Sha'anin tsaro ne, sha'anin ci gaban ƙasa ne, sha'anin tattalin arziki ne, sha'anin horo ne da boko, kiwon lahiya, kowane fanni sai mun sa ido, mun tsaya mun tsare sosai yadda wannan zaɓi da muka yi wa kanmu, wanda shine zai ba mu damar kafa tarihi na sabuwar Nijar mai cikakken 'yanci.
identifiant clairement les menaces, les jeux acteurs, les enjeux et les Ainsi, prévenu les Nigériens de toutes les difficultés auxquelles nous faisons face dans leur complexité, pour mieux nous préparer au combat difficile mais victorieux que nous allons devoir mener dans la Inch'Allah.
To dole sai mun tsaya mun tsare sosai, mun sa ido sosai idan muna so wannan guri namu ya cika. Gurinmu na labusanni, gurinmu na zancen ƙasa, halalai non. Wannan shine ya kamata ya kwana a hankalinmu da zukatanmu gabaki ɗaya yau da gobe da jibi, domin kowane ɗan ƙasa ya san inda zai iya ya kama ya bada tashi gudunmawa, saboda mu gudu tare mu tsira tare, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya.
J'ai sensibilisé les Nigériens sur la vaste campagne de désinformation contre notre pays dans le but d'éviter de jeter l'institution pour lutter contre eux-mêmes. C'est dans ce cadre que s'inscrit
Saboda haka ya ce ina jinjina ma duk illahirin 'yan Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa, na nan cikin ƙasa da kuma na ƙetare, wanda duk ke taka rawar gani, ke ba da gudunmuwarsa a daidai sahun da yake da irin aikin da yake yi ko yanayin aikinsa.
pression médiatique qui consiste à exagérément amplifier tout ce qui est perçu comme un problème de gouvernance et à discréditer
To ina jinjina masa, saboda ta haka ne ake gina ƙasa.
Pour ma part, j'estime que quelle que soit la difficulté à laquelle nous sommes confrontés aujourd'hui et serons confrontés à l'avenir, elle s'inscrit nécessairement dans la conjoncture de l'exercice du pouvoir d'État et reste liée à nos choix politiques légitimes actuels.
Kowa kama in kama, kowa ya ba da gudunmuwarsa, mu yaƙi talauci, mu yi ƙoƙarin girka tsari wanda zai tabbatar muna da cin gashin kanmu da ci gaban ƙasarmu a ƙarƙashin zuwa goshin 'ya'yanta maza da mata. Haka zalika a daidai wannan gaba da muka zo, in ji shugaban ƙasa, dole tilas mu kai sahihiyar godiya zuwa ga mazauna karkara, manoma da makiyaya da dai sauransu, zuwa ga manya-manyan masu kamfanoni da kuma ƙanana, zuwa ga ma'aikatan gwamnati da duk sauran waɗanda muka sani da ba mu sani ba, da duk dai sauran waɗanda ke ba da gudunmawa sosai a cikin wannan tahiya.
Je ne saurais par conséquent nous dévier de notre serment devant Allah et notre engagement devant le peuple nigérien de n'agir que bonne foi
Hasali ma waɗanda suka taka rawar gani aka samu sakamakon da aka samu dangance da tsarin nan namu na babban gandari, wanda ya ba da damar yaƙar matsalar ƙarancin abinci da kuma wadatar da ƙasar mu Nijar da abinci a cikin 'yan shekarun nan guda biyu da muke jagoranci.
Je ne saurais annihiler le mérite des Nigériens qui ont décidé souverainement de définitivement de rompre avec la colonisation et de s'engager véritablement dans la voie du développement en de leur
Wannan duka ƙoƙarin 'yan Nijar ne, jajircewar 'yan Nijar ne, na birni da na ƙauye, kowa ya kama har aka ci wannan nasara.
L'absence Du reste, de notre histoire plusieurs fois millénaire, de notre résilience à toute épreuve, de notre solidarité agissante, de notre force de travail, ressources naturelles réappropriées, de notre union sacrée et de nos inspirations communes, je reste convaincu que nous avons en nous échoué.
To kamar haka ne muke so ku ci gaba da kamawa, ku ci gaba da ba da gudunmawa, ku ci gaba da taimakawa saboda ƙasar mu Nijar ta samu ta hita daga cikin ƙangin da ake so a durmuyar da ita, wasu su ji daɗi, mu kuma 'yan ƙasa mu wahala. Alhali Allah maɗaukakin sarki ya wadatar da ƙasarmu da arziki iri-iri, kala-kala, duk arzikin da ake buƙata duniya Allah ya wadatar da Nijar da shi.
La détermination stratégique du
Saboda haka maƙiyanmu suka samu na ido, Nijar ta tsone musu ido, ba su iya zance ko ini ko awa ba su taɓo zancen Nijar ba, ba za su iya ba, kuma ba za su iya rayuwa ba tare da sun lallaɓo jikin Nijar ba, domin su zalunce mu, domin su cuce mu, saboda su yi mana zamba cikin abinci.
période. Mes chers compatriotes, voilà lieu d'encourager tous les Nigériens, quel que soit leur secteur d'activité, à se remettre véritablement au travail, car c'est le seul moyen de sortir pauvreté et d'éliminer.
Shi yasa kafin in kammala wannan jawabi nawa, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ya ce nake so in ƙara kwantar da hankalin 'yan Nijar domin su natsu.
À ce stade de mon allocution, j'aimerais rendre un hommage mérité à tous les acteurs, paysans, entrepreneurs et administration qui ont avec courage et des résultats tangibles le programme Grand
Wannan wahala da muke cikinta ta tawaya da aka kawo mana a fannin tattalin arzikinmu ko kuma harkokin hada-hada na kuɗaɗe da muke ganin kuɗi ba su shiga ba su hita. Matsala ce da su waɗancan maƙiyan namu suka yi ƙoƙari su haddasa saboda su hargitsa al'ummanmu, su karya muna ɗiyaucinmu, su karya muna darajarmu, su karya wannan kokowa da muke yi, wannan tsayin daka da muka yi, su sa 'yan ƙasa su hwasa don kan Nijar ta samu ta cimma gurinta, gurinta na tabbatar da cikakken 'yanci, gurinta na ƙoƙarin cin gashin kanta da kanta.
Grâce à leurs efforts conjoints, à ceux du monde rural en général, pour la première fois au Niger ne pas connu. Les informations qui ont été remontées par les canaux fiables du secteur, les produits alimentaires sont en largement disponibles sur l'ensemble du territoire national, mais à abordables.
To amma duk rimtsi duk wuya, duk wannan wahala da kuke gani, idan Allah Maɗaukakin sarki ya so, nan ba da daɗewa ba Nijar za ta kuɓuta, Nijar za ta walwala, Nijar za ta tumbatsa da arziki insha Allahu, bisa ga yadda tsarin tahiyar mu yake.
C'est bien la preuve que le travail bien fait porte toujours de bons et que nous sommes capables de réussir dans un délai raisonnable notre alimentaire.
Abinda muke buƙata kawai shine mutane su jajirce, a zage ne, a ci gaba da wannan kokowa har lokacin da za mu cimma gaci.
J'aimerais également rendre un hommage à tous ceux qui se sont mobilisés pour le Fonds de solidarité
Ina kira gare ku, in ji shugaban ƙasa. Alƙawali ne muka yi tsakaninmu da Allah cewa ba za mu zalunci Nijar ba.
Ce fonds a permis à notre pays de faire des réalisations importantes.
Alƙawali ne muka yi tsakaninmu da ku cewa da za mu tsayawa mu yi aiki don ƙasa, mu ceci ƙasarmu Nijar.
Il s'agit là également d'une preuve supplémentaire que nous sommes capables ensemble la solidarité de réaliser belles
Saboda haka mu tsaya mu kama juna. 'Yan Nijar, mu kama juna, mu rungumi juna, mu gabaki ɗayan mu ɗiyan uwa ɗaya uba ɗaya ne, al'umma guda ɗaya, uwarmu ita ce Nijar.
Aussi, courage tous les Nigériens à persévérer dans ce sens pour le bien de notre pays.
To mu tsaya mu yi aiki fi sabilillahi mu ceci ƙasarmu, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani.
Chers compatriotes, j'aimerais au terme de mon allocution assurer les en dépit de la conjoncture difficile que nous traversons et de l'adversité féroce auquel nous sommes confrontés, notre pays joue bien sur le bon chemin.
Ya ce saboda Allah yana kallon mu, al'ummar ƙasar Nijar tana kallon mu, al'ummar duniya kuma tana kallon mu. Sannan kuma tarihi yana nan yana rubuta kansa da kansa, wanda a gobe, jibi ko gata, nan da shekaru 100 ko 1000 za a rubuta a ce kakin nan ku na lokaci kaza ga abin da sun kai.
Souveraineté et combat
Saboda haka kowa ya shiga taitayinsa, mu tsaya mu yi aiki tsakaninmu da Allah mu ceci ƙasarmu, kada mu bar ma ƙasarmu mugun tarihi.
Aucun obstacle actuel à venir ne doit entamer notre engagement pour le Niger et entraver la réalisation de notre grand projet.
Wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa ga al'ummar Nijar kakab baki ɗaya na gabar da yamma, kudu da arewa. Sannan zuwa ga al'ummar ƙasashen nan guda biyu da ke dafa muna, waɗanda muka yi ƙawance da su na AES, cewa da Mali da Burkina Faso.
Invite par conséquent à plus d'engagement et de travail pour réussir ensemble dans la solidarité.
Ina kiran su suma su tsaya tsayin daka su yi aiki tare da mu da su mu ceci ƙasashenmu. Kuma ina musu fatan alheri. Haka zalika ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan damana da ya ba mu ta bana, ga ta muna gani ta shinhiɗu ko ina.
Cela, notre part, les Nigériens intensifier les prières pour qu'Allah continue de préserver notre pays.
Allah ya sa a yi cimaka mai yawa, Allah ya sa mu wadata mu walala da cimaka.
Gratuité pour pluie et nous accorde la réussite dans pour le Niger et notre confédération.
Ƙasashen nan namu na AES, Allah ka tsare muna su, Allah ka tabbatar muna da su cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ka sa arzikin da yake ciki ya amfani al'ummar AES gabaki ɗaya.
C'est d'ailleurs convaincu de l'importance de nos prières dans la réalisation de ce projet, tenant compte du contexte du moment, j'ai instruit le gouvernement à reprendre les activités préparatifs de l'an 2 de construction du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie pour pouvoir à des séances de lecture du Saint-Coran et de prières sur l'ensemble du territoire national pour qu'Allah continue à descendre sa rahma sur notre pays, à nous accorder un hivernage fécond et la réussite dans tous nos projets individuels et collectifs, Inch'Allah.
Bayan haka ina kira gare ku al'ummar Nijar gaba ɗaya, ku ci gaba da addu'a. Addu'o'in nan da kuke yi mana ko da wani lokaci, addu'o'in nan da kuke wa ƙasa a kowane lokaci, to kada a fasa, kada a yi ƙasa a gwiwa. A ƙara lumka ƙoƙari, a kai kuka ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah mai jin roƙon bawa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muna, Allah ya tsare muna ƙasarmu, Allah ya tabbatar muna da zaman lahiya da kwanciyar hankali, Allah ya wadatar da ƙasarmu Nijar da kuma ƙasashen AES gabaki ɗaya.
Vive le Niger, vive la Confédération des États du Sahel. Je vous remercie.
Kamar yadda kuka sani, dangance da wato shagulgullan cikon shekaru 2 na Majalisar Ceton Ƙasa da kuma wato jagorancin mulkin ƙasar Nijar a ƙarƙashin inuwar shugaban ƙasa, shugaban wato jamhuriya, babban Janar General d'Armée Abdurrahman Tchiani. A wannan shekara ta bana shagulgullan da aka riƙe su ne na addu'o'i, salloli, alkunuti a duk faɗin ƙasa domin Allah Maɗaukakin Sarki mu roƙe shi, shi mai jin kukan bawa, ya shige muna gaba a cikin wannan gwagwarmaya kuma ya zame muna garkuwa, kariya ga duk ilahirin maƙiyanmu. To dangance da haka, 'yan ƙasa a sassa daban-daban na ƙasar nan na ci gaba da gudanar da addu'o'i. A ranar jiya mun gabatar muku da wasu daga cikin rahotannin da abokan aikinmu suka aiko mana. Yau kuma ga wasu rahotannin daga jihar Dosso da Tillabéri da kuma wasu sauran jihohin da suka yi mana ƙarin bayani a game da addu'o'in da 'yan ƙasa suka yi akan haka.
A dangance da cikon shekara 2 kenan da Majalisar Keto suka ɗauki wannan mulki, wannan kuma a bisa ga umarni da magabata na ƙasar mu ta Nijar, musamman da tsawon gaba shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, na a gudanar da karatun Alkur'ani mai sarki da sallah da fatiha da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya. Bayan wannan ma a garin Falmey nan ma har yanzu an gudanar da wannan karatun Alkur'ani, wanda tare da jagorancin administrateur délégué Aliyu Haruna da yake tare da malamai masu dimbin yawa wanda suka kawo nasu ƙoƙari, kuma an samu halarta magatakarda na gundumar Falmey, shi ma Muhammad da Muhammadu. Wannan kuma babban bikin na karatun Alkur'ani mai sarki an gudanar da shi ne a cikin masallaci da prefecture kin Falmey, sannan aka kwashi juna aka kasance a wannan babban masallaci na Juma'a da ke cikin wannan birnin Falmey. Na an gudanar da karatun Alkur'ani, ana ɗauka ana safiya tare da su kansu wannan malamai. Daga hutuba kuma suka koma ga raka'a biyu, sannan aka karanta fatiha na roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanci hankali cikin faɗin ƙasa kuma da sabkar damuna mai albarka. Ga dai rahoto daga shi kanshi wannan mai gari na Falmey Hausa, Mamman Garba, ya mu jawabi kamar haka.
Muna fata shugaban ƙasar mu Tchiani da shi da Premier Ministre da kingin makarabansu, Allah ya taimake su, Allah ya kama musu riko. Muna fata wanga addu'a da muke sa a cikin ƙasa ta zama wani alheri cikin ƙasar Nijar. Lallai yau mu talakawa alhamdulillahi ba mu da matsala abinci na ɗaya. Muna fatar Nijar ta yi ni lahiya ta kwan lahiya. Lallai waga shekara ta wuce mun ji daɗin ta. Ni a daɗin da muka ji nan ƙasar Dosso nan da ya Boboi ƙasar Falmey, ba mu taɓa aikin shinkafa ba kalli sai shekarar bana. An yi shi an sami shinkafa. Yau ba rawar haka buhun shinkafa wanda muka zuwa nan wajen yin musoro jikka 22 da rabi. Yau ƙasar Falmey mun yi shinkafa, abin da aka sai da buhun shinkafa wanda ba a so suke ba jikka 11 da rabi. To kaga ci gaba ya samu. Mu riƙon garin sojoji alheri ya kawo muna. Muna fatar shugaban ƙasa Tchiani Allah ya taimake mu ya taimake su.
Bayan wannan jawabi na Mamman Garba, lalle mu tuna muku da cewa da wannan al'umma na garin Falmey sun huto ne da afifi da amsa kira da magabata na ƙasar mutum Nijar suka yi don ɗaukan alkawali na ganin cewa sun kawo nasu gudunmuwa ne zuwa ga gwamnatin Nijar a cikin karar karatun Alkur'ani mai sarki don ganin ƙasar mutum Nijar a kwana lahiya a tashi lafiya gaba ɗayan mu.
Kimanin karo fiye da 70 kenan da ake haɗuwa a nan babban masallacin Juma'a na birnin na Junju, inda wannan karo ma ba saba ma ka'ida ba saboda al'umma sun halarci masallacin, wanda kuma ya samu halarta ta magabata na wannan yanki. A cikinsu akwai kantoma na gundumar da magajin bariki da malumai da sun hito daga sassa daban-daban, dukkanin shi domin a yawaita fatiya da karatun Kur'ani mai tsarki domin ƙasa. An ka kuma yi raka'o'i biyu na sallar Juma'a tare da kuma fatiha wadda an ka yi domin Allah ya lulluɓe ƙasarmu da ni'imar shi da kuma albarkata shi. Sannan duk da bisa abin da shahi wannan haɗuwa, akwai bayanai dalla-dalla da sun ka hito daga hannu magabata wanda sun ka halarci ita wannan gayyata ta sallah da kuma karatun Kur'ani. An ce waƙa a bakin mai ita ta daɗi, sai mu saurari wannan magabatan.
Ina mika godiya na ga malamai, mun kire su ba mun kire su ma za suna zawwa a karanta Kur'ani, a yi duwawu don saboda Nijar ta tashi lahiya ta kwan lahiya. Muna gaida su Junju da kewaye wanda sun ka zo ga kiran namu wanga, muna gode masu ƙwarai.
Muna gaisuwa mu kuma ga shugabanninmu, Général d'Armée Abdourahamane Tiani.
Muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu a cikin wannan masallacin mai albarka na kira da shugabannin ƙasa suka yi muna masu albarka na cewa bana sallah da za a yi na cikon shekarar 2 na mulki, to za a yi shi ne bisa kan du'a'i. Allah Ubangiji ya sa wannan abin da muke yi ya sa mu samu mahita, ya ba mu damuna mai albarka, ya haɗa hankulanmu gaba ɗaya. Matsaloli da muke samu tsakanin manoma da makiyaya, Allah Ubangiji ya kawo mana gyara akan wannan al'amari. Kiran da gare ni kuma zuwa ga manoma da makiyaya, to a yi haƙuri da juna. Kwano guda muke cin abinci. Yau idan ba kwanciyar hankalin nan, mu dukkanmu ba mu samun damar da za mu yi abin da muke yi. Wannan mulkin da muke ciki kuma, Allah Ubangiji ya sa mulki ne wanda zai ci gaba da adalcin shi. Allah Ubangiji ya sa mulki ne wanda mu da kowa da kowa zai ji daɗin shi.
Muna tuna muku da cewa bancin ranar ta Juma'a, a ranar Asabar akwai karatun Kur'ani mai tsarki wanda ake nan ana ci gaba da yi dukkanin shi domin ƙasar tamu ta Nijar ta kuma lahiya ta kuma tashi lami lafiya. Kamar dukkanin sauran yankuna na ƙasarmu, lalle al'umma na yankin Loga sun haɗu a babban masallaci na garin, wanda kuma ya kasance tsari ne na kantoman gunduma ta Loga, Officier de Police Sabit Bigi, inda haɗuwar da an ka yi, an yi sallah da kuma kunutu, sannan an ka yi fatiya domin Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu, ya kuma ci gaba da saukar da ni'imar shi da ma albarkashi a cikin ƙasarmu gabaki ɗayanta. Sannan muna tuna muku da cewa wannan haɗuwar ta samu halartar magabata da sun ka hito daga sassa daban-daban na wannan gundumar. A cikinsu akwai mai martaba sarki na Loga, akwai kuma kantoma na gundumar ta Loga wanda ya kasance shine ya tsara ita wannan haɗuwar. Magajin bariki na musamman na barikin Loga ya yi mana bayani bisa wannan sallah da ma bisa manufofinta.
Wagga dai sallah da muka yi da roƙon da muka yi, mun yi shi ne bisa kan ƙasarmu. Allah kawo kwanciyar hankali da lumana da son juna, kuma Allah kawo mun damana mai albarka. Zamanin gane yanzu, wanga iko da muke cikin shi, fi sabilillahi baya wasu daɗi. Wanga tura da suke nema su tada mu hankali, suke neman su gallaza mu da su da danginmu na cikin gida wanda suke biye da su. Muna fata roƙon Allah ga da muke, addu'a ga da muke, Ubangiji Allah sarkin sarauta, Allah daidaita aniyarsu, Allah maida musu aniyarsu. Mu duk kuma Allah kare mu, Allah tsare mu gabaki ɗaya, da mu da muke nan cikin masallacin ga, da iyalanmu da muka baro, da ƙasarmu gabaki ɗaya, da ƙasarmu na taron dangi AES gabaki ɗaya. Allah kare mu, Allah mu tsari ga miyagun ga, Allah shirya da su suna shiryuwa su komo bisa kan hanyar daidai, kuma Allah sabko mu ƙasa mai albarka. Ina matuƙar godiya ga shugabanninmu da kowane lokaci suka ba addini gaskiya, ake roƙon Allah akai-akai. Uwayenmu malamai dare da rana da ba su gajiya, da an neme su suna kama muna, suna roƙon Allah, da shugabanninmu sarakan gargajiya, Allah musu albarka, muna matuƙar godiya gare su. Kuma da duk wanda suke da niyya dan kansu ma suke kawo taimakon su ga roƙon Allah, da mana gara ta fara, Allah gwada mu ƙarshen ta lahiya.
Bangaren shi, kantoma na gundumar Loga, Officier de Police Sabit Bigi, ya yi bayani bisa wannan sallar da kunutu da ma ci gaba da miƙa kira ga al'umma na yawaita fatiya domin ƙasa.
Ƙasanmu dai kowa ya san halin da take ciki. Akwai maƙiya wanda a cikin ƙasa, akwai wanda a waje. Muna roƙon Allah, Allah shi ya ce a roƙe shi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, sai da ƙarfin Allah. Allah ya ce a roƙe shi, mun roƙe shi. Duk wanda ke tunkarin Nijar da mummunan niyya, Allah in mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin shi, Allah kai mana jagora, Allah kai mana maganin abin da ya ƙarfin mu. Allah shi adda ƙarfi, muna roƙon Allah kuma ya ba mu izza. Allah ya ce man kana yuridul izzata falillahi izzatun jami'a.
Muna tuna muku da cewa bayan sallar da anka gudanar a babban masallacin na birnin Loga, lalle wannan tawaga ta magabata sun isa a can fada ta masarautar sarkin Loga, inda nan ma dai sun yi fatiya domin Allah ya ci gaba da ba jami'an namu nasara a fagen daga dare da rana domin kare ƙasarmu gabaki ɗayanta. Domin amsa kira na magabatan ƙasarmu wanda ya shahi yawaita sallah da ma yawaita fatiya domin ƙasa, lalle al'umma na yankin Gaya sun haɗu a nan babban masallacin garin tare da halartar magabata na wannan yanki. A cikinsu akwai kantoma na gunduma Gaya da Magajin bariki na musamman na barikin ta Gaya da sarakuna gargajiya na Gaya, Yallu da kuma Bana, inda dai fatiya an yi ta ne bayan an yi raka'o'i biyu na sallah da kuma kunutu. Fatiya kuma domin Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu daga dukkanin waɗanda ke kawo tashi hankali a cikinta, ya kuma safkar da ni'imar shi da albarka a cikin ƙasarmu. Don samun ƙarin bayani sai mu saurari mai martaba sarki na Yelu, Mamman Sani Ibra, inda ya yi muna bayani bisa wannan karatu.
Al'ummar da Allah ya sa muka haɗu nan, ina muku murna da haɗuwa da muka yi don saboda wagga sallah ta rana mai albarka. Da sunan magabata muna yi muku godiya da kuka tsaya kuka yi muna addu'a a ƙasarmu ta zamna lahiya kuma a so juna. Wanga dai aiki ne wanda muke yi kullum, roƙon Allah. To yau manya sun tunatar da mu don mu san da ba su mance da mu ba, kuma don mu san da sun san da muna ke gayi. Allah Ubangiji ya ba kowa lahiya ya koma gidan shi, kuma ladar da muka tsaya biɗa Allah ya ba mu ita. Allah sa hankali ya kwanta na ƙasa, na 'yan ƙasa da masu tashin hankalin na Allah ya sa kamar wanda sarki ya ce Allah ya sa su gane. Mu kuma muna muku godiya da kun ka baro iyalin kun ka zo aka yi sallar juma'a kuma an kai roƙo Allah. Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali ƙasarmu.
Muna tuna muku da cewa a cikin wannan haɗuwa, bancin sallah da ma kunutu da fatiha wadda an ka yi, magabata da sun ka halarci wannan wurin sun yi bayani dalla-dalla ga al'umma tare da jan kunnuwansu bisa mahimmancin zamantakewa cikin sulhu da kuma kwanciyar hankali da ma mahimmancin ci gaba da yawaita fatiha domin ƙasa.
Da fata Allah maɗaukakin sarki zai karɓi ɗimbin addu'o'in da aka yi. Allah maɗaukakin sarki ya ceci ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.